الله ربي واحد وأنا بذلك أشهد، ذا مبدئي وأصونه بالرغم ممن يجحد. الله لا رب سواه وهو المهيمن في علاه، ملك الخلائق كلها ولوجهه عنت الجباه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai ga muminai ranar kiyama, da salatinsa da salaminsa bisa shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka yi koyi bisa tafarkinsa har zuwa ƙarshen zamani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa mana da ruhi daga gare shi domin mu ci gaba da aiki, aikin da yake babu aiki mai darajansa, abin nufi aikin da'awa, sana'ar annabawa, sana'ar bayin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin masu aiki da abin da suka sani. Saboda ilimi ba aiki da ilimin bai da amfani, kuma za a yi koyi ne da Yahudawa. Aiki kuma babu ilimi bai da amfani, saboda za mu zama irin Nasaru. Kowane daga cikinsu kuma ko Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fishi da su, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya bar su cikin batansu. Wanda musulmi ya kamata ya zamanto mutum ne mai aiki da ilimi, mai neman ilimi kuma mai aiki da ilimi. A yau za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi wanda kusan a farkon littafi muke, littafin Kashfu Shubuhat, rubutun Muhammad ibn Abdul Wahab, Shaikhul Islam Mujaddid zamanihi. Bayan mukaddima da muka yi game da shi Muhammad ibn Abdul Wahab sannan da wannan littafi, a yau za mu fara karatu ciki inda ya fara mana da Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan ya yi addu'a Allah ya maka rahma ya kai mai jin wannan karatun. Anna tauhida huwa ifradullah subhanahu wa ta'ala bil ibada. Yace kalmar tauhidi inda al-itlaq, idan aka ce tauhidi ana nufi tauhidi na ibada. Tauhidi anan yace ifradullahi, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin ibada. Mu kadaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin ibada inda al-itlaq, saboda ainihin kalmar tauhidi a cikin Alkur'ani ko cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana nufin tauhidin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin tauhidin rububiyya ko tauhidul asma wa sifat ba shine asali ba, hanya ne da za bi don a isa tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya. Shi yasa inda al-itlaq idan suka ce tauhidi suna nufi tauhidul ibada, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kore masa duk abokin tarayya. Yace ka sani tauhidi shine wannan, wa huwa dinur rusul alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadi, kuma shine addinin manzannai. Wato wannan darasi kamar ana magana na kan haƙiƙanin tauhidi. Bayan mun san ma'anin tauhidi, shi mu gane kuma tauhidin nan shine addinin manzannai, da shi Allah ya aiko duk manzannai. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Duk wata al'umma Allah ya aiko mata manzo tun daga Adam har zuwa wannan lokaci, cewa a bautata wa Allah shi kadai kuma a nisanci duk wani abin bauta kuma bayan Allah. Shi sai zama addinin annabawa da manzannai wanda Allah ya aiko su da shi zuwa ga bayinsa. Fa awwaluhum Nuhun alayhi salam wa arsalahu Allah ila qaumihi lamma ghalaw fi salihin.
Yace farkon manzannai shine Nuhu alayhi salam, annabi Nuhu. Kamin a shiga wannan bayani, yana da kyau a bambantawa me ake nufi da annabi, sannan kuma me ake nufi da manzo, ko kuma mu koma tushen kalma, saboda a galibi tarjama bai wadatar da wani bayani. Sai mu ce menene bambancin tsakanin rasul da nabi? Idan a Alkur'ani aka ce nabiyun, aka ce rasul, ko cikin sunan manzon Allah, shin akwai bambanci? Akwai bambanci. Akwai bambanci. Idan muna karanta maganganun maluma irin wannan, yake cewa fa awwaluhum, farkon su Nuhu. Mu kuma mun san farkon annaba ba Nuhu ba ne, farkon halitta shine Adam, kuma shi annabi ne. Kenan akwai bambanci. To me bambanci? Abin da ya fi shahara ga ɗaliban ilimi, wurin malamai, a rubuce a littattafai, shahararren labari wanda kowa mai mu'amala da karatu ya san wannan magana, shine suke cewa annabi man uhiya ilai, wanda aka yi masa wahayi, walam yu'mar bi tablighi, amma kuma ba a umarce shi da ya isar da wannan saƙon ba. Yana samun wahayi daga Allah, mala'ika Jibril na zuwa masa, amma na kansa ne da ko kuma wanda suke kusa da shi, amma shi ba mai tashi ya da wannan saƙon ba ne. Wa rasul man uhiya ilaihi wa umira bi tablighi. Ar-rasul kuma shine wanda ake masa wahayi kuma aka umurce shi da ya yada, ya isar da saƙon ga sauran bayin Allah. Wannan magana ne da ya fi shahara, amma kuma an samu istidraki. A hankalce abin zai zama bambarkwai. Me amfanin shi wancan nabi wanda zai masa wahayi, kuma ga mutane kusa da shi, ga al'umma, amma kuma ba umarce shi da ya isar da saƙo ba, kansa shi kadai, sauran bayan Allah ba? Shi yasa wasu malumma suka yi tahririn wannan matsala, irin misalin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya yi bayanin wannan matsalan, ya yi tahririn kuma cewa bai zai yiwu haka ba, ba haka ba ne, kuma ba da son rai ba, da hujjoji. Ya ce a'a, annabawa ma an umarce su da su isar da saƙo. Menene dalilinsa? Ya ce akwai aya da take tabbatar da haka game da Bani Isra'il, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa annabawan Bani Isra'ila wa'anda duk wani annabin da ya tafi, wani zai biyo bayansa, kuma dukkansu suna isar da saƙo ne, suna bayani. Ayan ta tabbatar da haka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yahkumu biha an-nabiyuna inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lillazina hadu والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. Allah ya ce mun saukar, lallai mun saukar da attaura da kuma al'injil, littattafai, attaura ga Annabi Musa, al'injil ga Annabi Isa, fiha hudan wa nur, a ciki akwai shiriya, akwai kuma hasken da al'umma za su amfanu da shi. Yahkumu biha annabiyun, annabawan Bani Isra'ila, annabawa na Yahud, suna hukunci da wannan attaurat da injil. Ta yaya za su hukunta littafi kuma ba sa kira zuwa ga wannan, ba sa isar da wannan saƙon? Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan hujja ne da take bayyana cewa annabi ma na isar da saƙo. To amma menene bambancinsa da rasul? Ya ce bambancinsa da rasul mai yiwuwa annabi Yana samun wahayi, amma bai da littafi musamman daban da aka saukar masa. A nan muna nuna bambanci tsakanin mujarradul wahayi, akwai wahayi, sannan kuma akwai littafin da za a keɓe annabi da shi, shi ma wahayin ne. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana da Alkur'ani, littafin da aka saukar masa. Sannan kuma akwai wahayin da ake masa daban wanda ba Alkur'ani ba ne. Shi sa muka samu hadisai, maganganunsa, ayyukan da yake aikata da sauransu, kuma ba Alkur'ani ba ne. Har ma a hadisan akwai mai kama da Kur'ani kuma ba Alkur'ani ba ne, alhadisul qudusi, wanda zai ce Allah ya ce amma kuma ba Alkur'ani ba ne. Daga nan za mu rarrabe mujarradul wahayi, akwai wahayi, akwai kuma littafin da za a saukar na musamman wa annabi guda. A lokacin da aka sauka masa da littafi musamman, shi ya zama rasul, ya haɗa nabi da rasul. Duk wani rasul nabi ne, amma ba duk wani nabi zai zamanto shi ma rasul ne ba. Shi sa annabawa da yawa wanda suka biyo bayan Musa da Isa suke hukunci da Attaurat da aka saukarwa Musa alayhi salam, ba su da nasu littafin musamman daban da aka saukar musu. Shi aka samu bambanci wanda ya fi kusa da waƙi'in shari'an Allah subhanahu wa ta'ala, cewa annabi yana da wahayi kuma zai isar da saƙo iya daidai wahayin da aka yi masa, amma bai da littafi musamman na dokoki da hukunce-hukunce da zai tafiyar da shi bayan ƙasa da sauransu. A madadin littafi ne na shari'a na hukunci, duk da zai iya yi amfani da littafin wani wanda ya riga sa, ko kuma bai da ma littafin, zai tsaya ne kawai da wahayin da ake masa. Rasul kuma shine mai da littafi musamman bayan wahayi, wanda yake zama hukunci, zai zantar da hukunci bayan ƙasa, ko kuma wannan littafin zai zama sa uslubin rayuwa wanda zai kira mutane su tafi a kai, bayan kuma sauran wahayi daban. Hakan zai kai mu ga fahimtar ma'anan Muhammad ibn Abdul Wahhab inda yake cewa fa awwaluhum Nuhun alayhi salam. Kenan Annabi Nuhu shine farkon rasul. Hadisi ya tabbata daga Ibn Abbas da yake cewa tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh 10 qurun, shekaru 1000, karni 10. Mun yayi kusa. Za mu ce ya tabbata cikin hadisi cewa kullum ala tauhid, mutane na kan tauhidi ne, ba su san shirka ba tukun. Shekamun zuwan Annabi Nuhu aka fara shirka. Ya yi bayani dalilin farkon shirka. Annabi Nuhu shine farkon rasul, amma farkon annaba shine Annabi Adam alayhi salam. Shi kuma Annabi Nuhu menene littafinsa? Sauran littattafan ba mu sani ba sai ta hanyar hukuncin Allah, sai ta hanyar shari'a yadda Qur'ani ya gaya mana. Da Allah bai gaya mana da ba mu san akwai at-Taurat ba, da ba mu san akwai al-Injil ba. Allah ne gaya mana akwai at-Taurat, akwai al-Injil. Shi sa sunan littattafan az-Zabur, al-Qur'an, suhufi Musa, suhufi Ibrahim, ba mu san wa'annan ba sai ta hanyar wahayi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala bai gaya mana sunan littafin Annabi Nuhu ba, amma ba zai kore cewa Annabi Nuhu bai da littafi ba. Duk wanda suke rasul suna da littafi da aka saukar musu. Shi dai labarin da ya iso mana mu game da takaitattun wa'annan sunaye ne kawai. Fa awwaluhum Nuhu, saboda haka Nuhu shine farkon manzo. Arsalahu Allah ila qaumihi lamma ghalaw fi salihin. Allah ya turo sa zuwa ga al'ummansa, qauminsa, a lokacin da suka ƙetare iyaka, a lokacin da suka dawo suna bautan mutane salihin. Waddun wa Suwa wa Yaghuth wa Ya'uq wa Nasra. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wa la Suwa'an wa la Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra wa qad adallu kathira. Ibn Abbas, kamar da zo cikin hadisi ingantacce, cewa sunayen mutane ne salihai min qaumi Nuh. Maluma mu suke cewa, kamar da Sheikh Bin Baz ya kawo sharhin wannan littafi, min qaumi Nuh ma'ana ba wai a lokacin da Annabi Nuhu yake da su ba, a'a.
Kamun Annabi Nuhu ne, mutane salihai masu bautan Allah, suna da majalisin zamansu, suna tunatar da mutane, suna jawo hankalin mutane, suna mutane gargaɗi. Falamma halaku, da suka mutu, sai shaidan ya zo. Auha shaitan ila qaumihim an ansibu lahum asnama. Shaidan ya zo ya ce wa mutanen su, ai ya kamata ku suranta su, ku kera su, ku sassaka su a surance, she ku bar su inda suke zama majalisinsu. A duk lokacin da kuka gansu za ku tuna bautan Allah da maganganunsu da alherinsu da aikinsu na ƙwarai, kuma ku zamanta mutanen kirki. Shi suka yi, amma ba su bauta musu ba. Wa'annan suka mutu, 'ya'yansu suka biyo baya da suke rayuwa tare da su, su ma suna gani suna kula, ba su bauta musu ba, suka shuɗe su ma. Da jikoki suka zo a wannan lokacin, shaiɗan ya dawo musu, ya ce ai iyayenku bautata wayannan abubuwan suke yi. Shaiɗan shi ya kai su ga bauta, shaiɗan ya kai su ga bautan wayannan abubuwa. Daga nan aka fara shirka. Daga nan aka fara shirka. Menene bautan? Neman addu'a daga gare su, yi musu yanka da bakance, ihsani domin su saurare su, domin su kusantar da su zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin su amfani da ceton su ranar gobe kiyama. Irin wayannan maganganun a nan shirka ya fara. Saboda haka waddan, suwa'an, ya gusa, ya uka, nasra sunayen mutane ne salihain. Wa akhiruhum rusul wa akhirur rusul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ƙarshen manzanni kuma shine annabi Muhammad, wanda Allah ya cika sakonsa gaba ɗaya da shi, kuma shugaban manzannai, cika mako zahiri saboda babu annabi bayansa. Walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin, shine cika mako annaba, shugaban manzannai, saboda ya zama shugabansu a nan duniya a yayin da ya ja su sallah a Isra'i a Baitul Maqdis, masallaci Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, ya yi sallah suka bi shi sallah baya a nan duniya kenan. Kuma shugabansu ranar lahira inda shafa'atul uzma, a lokacin da zai yi ceto babba, saboda mutane za su tafi ga Annabi Adam su nemi a matsayin shi na farkon halittan ɗan Adam ya isar musu da kukansu gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa wahala ta kai wahala, da wannan tsayuwar mawqifi da jiran hisabi, ina ma Allah ya yi afuwa a fara hisabi saboda kowa ya san matsayinsa. Annabi Adam ya kasa, ya ce baya iyawa saboda ya saba wa Allah. Allah ya hana masa cin icce kaza, ayan icce cikin aljanna ya ci, ya ce amma ku tafi gurin farkon manzanai Nuhu. Nuhu ma ya yi kukan nasa matsalan ba zai iya ba, ga irin mummunan ladabin da yawa wa Allah a nasa gani. Ya ce ku tafi wajen Khalilullah Ibrahim. Ibrahim ya ce bai iyawa, amma ku je wajen Kalimullah Musa, saboda shi ne da Allah ya magana da shi. Musa ya ce ba na iya, ku tafi gurin Isa. Isa ya ce ina nin da aka bauta min kuma bayan Allah, ku tafi zuwa ƙarshen manzannai sallallahu alaihi wasallam. Ana iso annabi zai ce ƙwarai kuwa, ana laha, ana laha. Anan zai tashi ya zama shugaban manzannai, shugaban ɗan adam gaba ɗaya. Daga cikin adam kuma ba wanda ya fi daraja kamar manzannai. Sayyidu walad ibn Adam wala fakhr. Annabi zai tashi ya je ya yi sujjada ƙarƙashin al'arshin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, har ya fara ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da wasu kalamu da wasu zikiri wanda bai san su a nan duniya ba. A can Allah yake ilmantar da shi, yake masa wahayin wa'annan kalmomin. Sannan shi ya juma cikin wannan hali, sai Allah ya ce daga kanka, yi tambaya za a amsa maka, tambayi bukatunka isar maka, was'al tu'ta washfa tushaffa, yi shafa'anka, nemi wannan ceton in za a saurare ka. Zai isar da saƙon bayan Allah, al'umma gaba ɗaya.
Shi Allah ya gaggauta yin hisabi. Shi sai ya zama shugaban manzannai a duniyan ma, sannan a lahira musamman. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad ibn Abdul ya ce wa akhir rusul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa allazi kassara suwar haula'i salihin, shine wanda ya rurrusa ya farfasa suran wa'annan mutane salihan, ma'ana a gindin Ka'aba shekara ta 8 a lokacin da alal sahih sun ce shekara ta 7, amma shekara ta 8 a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya buɗe Makka, aka ƙwace Makka, Makka ta dawo ƙarƙashin mulkin musulunci da ƙasar musulunci da shari'an Allah, bayan da mushrikai su suke riƙe da Ka'aba. A kewaye da Ka'aba gumakai 360 wanda Annabi ya ba da umarni yana farfasa su, yana rurrusawa, yana faɗi wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo ta bayyana, ƙarya kawai shi ta ba da hanya, saboda gaskiya ne mai tabbata, kuma ƙarya dama abu ne da bai tabbata, ƙarya za ta bushe. Daga nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya rurusa duk wa'annan sura da gunkin wa'annan mutane rijalus salihin. Arsalahu Allah ila qaumin yata'abbadun wa yahujjun wa yatasaddaqun wa yadhkuruna Allah kathira. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane wanda suna ibada fa, suna aikin haji, suna sadaka, kuma suna ambatan Allah da yawa. Walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'ita bainahum wa bain Allah. Sai dai munin abin kuma inda suka bata komai, suna sanya wasu abin halitta tsakaninsu da Allah. Wasa'it su ne waɗanda za su bi ta hanyarsu su isa ga Allah, ba za su nufi Allah da kansa ba, za su bi hanyar wa'annan ne sannan su isa ga Allah. Wannan kuma shi ya zama shirka. To ba mutane ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabawa gaba ɗaya da a ce za su yi shirka bayan matsayinsu da ibadansu da komai, la habita anhum ma kanu ya'malun, da ya share duk abin da suka aikata mai kyau, saboda shirka na rusa aikin ɗan adam. Duk abin da ya gina na aikin ƙwarai, shirkan zai rusa ya share tas. Mu duba cikin suratul an'am, bayan Allah ya lissafa annabawa 18, shi yasa da annabawa da manzannai, in muka ce annabawa manzannai sun shiga ciki. Annabawan da Allah ya ambaci sunayensu guda 25 ne, ko kuma mu ce annabawan da muka samu sunayensu cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk guda 25 ne. Su ne kawai annaban? A'a, ba mu da labarin adadin annabawa da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Minhum man qasasnahum alayk wa minhum man lam naqsushum alayk. Akwai wanda an ba mu labarin su, Allah ke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda kuma bai ba shi labarin su ba, Annabi bai da labarin su kwata-kwata. Haka Allah ya faɗa, wa minhum man lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Shi saboda san adadin su, amma dai sunayen annaba guda 25 muka samu cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sunaye kuma ikhtilafi tsakanin malumma, shin annabawa ne ko ba annabawa ba. A cikin suratul an'am kawai an lissafa mana 18. Shi sa wani malami don ya sauƙaƙe mana sanin sunayen annabawa guda 25 in ya kawo baiti shiri guda biyu inda ya haɗa su. Ya ce fi tilka hujjatuna minhum thamaniya min ba'di ashirin wa yabqa sab'atun wa hum idrisun hudun salihun shu'aibun wa kadha dhulkifli adamu bil mukhtari qad khatamu. Yace a cikin tilka hujjatuna akwai 18, kamin mu isa 18 in mu fara ganin bakwan da ya karasa da su. Wa yabqa sab'atun wa hum, zai saura bakwai daga cikin su shine Idrisu, Salihun, Hudun, Shu'aibun, Zulkifli, Adam, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idrisun, Hudun, Salihun, Shu'aibun wa kadha Zulkifli, Adamu bil mukhtari qad khatamu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rufe su. Amma kan wannan ya ce fi tilka hujjatuna minhum thamaniya min ba'di ashirin wa yabqa sab'atun wa humu. A cikin tilka hujjatuna akwai 18. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi ɗaya. Narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa biyu. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Wa min dhurriyyati Dawuda biyar wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun 10. Wa kadhalika najzi al-muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas 14. Kullun min as-salihin. Wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. Ya zamanto 18 gaba ɗaya. Da wayancan bakwai 25. Wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Annabawan Allah ma kenan inda sun yi shirka da ya share ayyukansu gaba ɗaya. Shi sa yake gaya mana nan ya ce Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wasu mutane ne ya ta'abbadun, suna ibada. Suna sallah wa makana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya, suna ibada wa yahujjun, suna aikin haji. Shi sa bayan Fathu Makka aka hana musu. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, da suna haji. Wa yatasaddaqun, suna fidda sadaka, suna kyauta, suna ba da zakkan wajibi ma. Wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harth wal an'ami nasiba faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shurakaina. Zakani. Wa yadhkuruna Allah kathira, suna ambatan Allah da yawa cikin abubuwan su gaba ɗaya. Da yawan su zaka sun ce Allah ne, amma kuma a nan bayan ƙasa akwai wasu allolin da suke bi. In abin ya fi ƙarfin na ƙasa za su koma ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'ita bainahum wa bain Allah. Illan abin kenan shirka, suna hada Allah, suna sanya wasu bayan Allah ko kuma wasu abin halitta, sawa'un mutane ne, mala'iku ne, aljanu ne, wasa'id za su zama su ne wasa'id, gada ko hanyar da za su bi su isa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulun nuridu minhum at-taqarrub, suna cewa abin da muke so a wurin su kawai su kusantar da mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nuridu shafa'atuhum inda, muna son su zama masu ceto mu wurin Allah. Mislul mala'ika, kamar mala'iku, wa Isa wa unasun ghairuhum min as-salihin, kamar Annabi Isa, shi sa suka bautata masa kuma bayan Allah, ko uwarsa Maryam, ko wasu mutane daban salihin irin kamar su Waddan wa Suwa'an wa Yagusa wa Ya'uka wa Nasra. Dalilin lokaci za mu dakata da wannan karatun zaman mu na biyu game da wannan majalisin sharhin Kashfu Shubuhat, rubutun Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alai, Shaykhul Islam mujaddidu zamanihi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa gane dan abubuwan da muke karantawa kaɗan in kuma ya ba mu daman aiki da shi. Da haka nake rufe wannan zaman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.